نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد, ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Lahadi daren Litini. Yau muna 13 ne ko 14? 14 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 18 ga watan 8 shekara ta 2024. Wannan kuma shine darasinmu na 21 a cikin wannan na 121 a cikin wannan littafi mai albarka, Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin, wanda yake zuwa daga wannan masallaci na Ummina Aisha da ke layin Alhaji Bello Abdullahi, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da tsawon kwana, a nan cikin unguwar Dosa a cikin garin Kaduna da ke jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Muna cikin babin da ke magana a cikin cewa sauƙin hali da sauƙin ɗabi'a gaba ɗayansa alkhairi ne. Shine kuma gaba na huɗu a ƙarƙashin babin. Za mu tashi a hadithin da malai ce fi sahihaini an Aishata radiyallahu anha. Daidai ne ko? Na'am. Malai ce hadithi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim. An Aishata radiyallahu anha, daga Nana Aisha Allah ya ƙara yadda a gare ta, annaha qalat, lallai Nana Aisha ta ce, ma khuyyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina amrayni illa akhadha aysarahuma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ma khuyyira, ba taɓa bashi zaɓin wasu abubuwa baina amraini, tsakanin al'amura guda biyu ba. Wannan suka ce min amri duniya, a cikin al'amarin da yake na duniya ne kaɗai. Illa akhadha aisarahuma, face sai ya ɗauki wanda ya fi sauƙi a cikinsu. Duk abin da iyakarsa duniya zai tsaya, to annabi sallallahu alaihi wasallam bai matsa ma kanshi akan wannan al'amarin. Ina fata mun fahimta. Wasu malaman ma suka ce hatta abin da ya shafi addini in dai ba wajibi ba ne, duk abin da ya shafi ko addini ya shafa in dai ba abu ne na wajibi ba, to kar a matsa a yi ta kwaɗaitar da mutane dai. Kowa gwargwadon ilimin shi, gwargwadon yardan shi, gwargwadon san shi da Allah, ya yi aikin gwargwadon abin da zai iya. Alaikum ma tutiqun, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ku yi abin da za ku iya. Allah baya gajiyawa har sai in ku ne kuka gajiya. Shi yasa mun karanta hadisin sahabin da ya zo ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama yana jin ƙarfi, yana jin lafiya, ga kuzari, zai yi azumi duk shekara gaba ɗaya, kullum azumi, kullum dare sallah. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ka iya ka yi azumi so uku a wata, wanda su ne Abu Huraira Allah ya ƙara yadda a gare shi ya ba mu labarinsa ayyamul bid, ranar da wata ke cika haskensa, da jiya 13, da yau 14, da gobe 15. In dai ba hadari ka fita za ka ga, musamman ka je inda ba wuta, za ka ga gari da haskensa. Ana kai 16 zai fara rage haskensa har zuwa ya koma kal urjunil qadim, haka Allah ya faɗa. Hasken wata yana fara raguwa ne daga 16 ga wata, sai ta komawa kamar yanda ya fito yana ƙarami. To sai ce a'a, shi zai iya fiye da haka. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ce to ka rinka yi Alhamis da Litini, ya ce zan iya fiye da wannan. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to babu wani zaɓi ƙasa da sai dai in yau kai azumi gobe ka huta. Kafin ya faɗa masa haka sai da ya ce ina tsammanin Rayuwa za ta iya yin tsayi da kai. Wannan karsashin da kake ji za a karɓa, wannan ƙarfin zai tafi, zai tafi. Wa man nu'ammirhu nakishu fil khalq, duk wanda muka bashi tsawon rai za mu rinka rage shi a halittansa. A wani wuri ce Allahu alladhi khalaqakum min da'fin ko min du'fin, duk ɗaya ne. Thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa. Allah ne ya halicce ku daga rauni. An halicce ka kana jariri, mutane na cewa muna jin zufa, ana ku kashe fafan, ku kashe ku ɗauke yaron nan zai mura, jikinka ma ba zai iya ɗaukan weda wannan yanayin da mai lafiya mai ƙarfi ke ɗauka ba saboda rauni. Ba ka iya kama ko ƙirjin mahaifiyanka ka sa a baki ka sha nono, ba za ka iya ba. Amma kuma sai gashi an waye gari sun maja'ala min ba'di dha'fin quwwa, sai ga mutum yana ganin ba wani gagararre kawai sai bararre malam. Ko ka ce mishi kakka fita zanga-zanga, ya ce ba wanda ya isa. To aje zuwa wata rana ko ba a yi ma wa'azi ba, ba za ka ce a yi ba. An hango maka gaba ne, an ga abin da baka gani ba ne, sai ka ce kai ka ɗauka komai ƙarfi ke ba da shi. Akwai abin da Allah ne ke kwatowa, ba kai ke karɓo makanka ba. Thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa, sai mutum ya wayi gari da ƙarfi da kuzari. Ana nan thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba, sai ga rauni sai ga furfura suna sallama. Sai ka ji likita na zai yiwu ka daina cin nama, yana zai wahala, ce to kar a ci ja. Daga nan a ce ka je a auna ido, wancan ɗin sama take kallo ko ƙasa. Haba malam, ai shikenan. Thumma radadnahu asfala safilina. Sai ka ji ana an gama lokacin dattawa, yanzu zamanin matasa ne, ko jam'iyyar matasa za a yi. Kuma ɗin wata rana dattawa ne, ku bi a hankali, ku bi a hankali. Duk matashin da za ka yi, ka tuna yadda gobenka za ta zama. Daga samartakan za ka seta gobenka. Shi yasa ƙuruciya ke da tambaya ta musamman a filin alkiyama. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, la tazalu qadama abdin yawm alqiyamati hatta yus'ala an arba'in. Babu bawan da kafansa zai ɗaga ya bar filin kiyama, kowane ne shi, sai an tambaye shi game da abubuwa guda huɗu. Daga cikin tambaya hudun nan akwai an shababihi khassa wa an shababihi an umrihi amma wa an shababihi khassa. Sai an tambayi rayuwar gaba ɗaya. Mun baka lafiya, mun yi ka musulmi, mun saukar da littafi, mun aiko annabi bayan shi, wasu sun karantar da kai bayan annabi, mun baka ruwan sama lita miliyan kaza daga sanda ka rayu har ka sha, ka shaƙi iskan mu, lafiya, haihuwa, abinci, dukiya, jima'i, numfashi, duk sai an tambaya. Thumma latus'alunna yawma idin anin na'im. Za a tambaya wa an shababihi, sai a zo ƙuruciya, dan a nan ne ƙarshen uzuri ke ƙarewa. Anan ne ba ka da wani uzuri kana saurayi, babu. To za a tambayi mutum samartaka ya aka yi, wannan ƙarfin a ina ka ije shi, wannan talent ɗin, ƙwaƙwalwan a ina ka yi amfani da ita, wannan kazar-kazar ɗin a ina ta ƙare. Saboda za a zo lokacin da da kuɗi ba za ka iya ba. A gaya muku dattijan da ke dogara sanda yana tafiya, wasu yara suna ƙwallo suka gara ƙwallon da gudu, ta wuce ta gaban shi, yaro ya zo na haki yana motsa jini, ya ce baba, ya ce na nawa za ka siyar min da sandan nan? Ya ciro kuɗi. Ta yaro kyau take ba ta karko. Sai kalle shi ya murmushi ya ce kar ka damu, mai da kuɗinka, yau da gobe ta ban kyauta naka na jira, in dai za ka yi tsawon rai, in dai za ka yi tsawon rai za ta baka. Eh, to saboda haka a sa samartaka inda Allah yake so. Allah yana son matasa, shi yasa yake Ibrahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin wanda Allah zai masa gata, yi masa inuwa da al'arshi ran alkiyama shine shabun, matashin da kowanne a'a na shafi ibadatillah, ya taso a cikin bautan Allah. Wanda ya tashi ba ruwan shi da addini, kar ya tsammanin inuwa al'arshi. Amma duk wanda ya tashi a kan tutan addini, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan inuwar al'arshi ita ce makomar saran alkiyama. Ya Allah sanya mu cikin su dan tsarkin sunayenka. To shine annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha ta ce ba taɓa bashi zaɓin wasu abubuwa amraini, al'amura guda biyu ba. Suka ce ko na duniya, wasu malamai suka ce hadda na addinin ma, dan Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin. Duk abin da zai zo ya takura ka addini, Nan da nan zaka ga shari'ar musulunci ta dira ta ce a sauƙaƙe maka shi, saboda Allah na son ka da rahama. Idan kana gida hankalinka kwance yake, galibi wanda ke gida bai da fargaba, wanda ke da gida yake gida baya kashe kuɗi kamar matafiyi. In ka je za ka yi tafiya sai kai guzuri, sai ka kashe kuɗi, sai ka shiga wahala na jiki. Sallah ita ce mafi girman al'amari. Allah ce a datsa huɗu biyu ka ɗauki biyu na yafe ma biyu. Saboda me? Saboda sauƙi wahala da za ka shiga na tafiya, sai Allah ya ce to kai kasuru, ka rage sallolin ma na tausaya ma. Yunwa za ta kashe ka bayan da ka iya, ga mushe, ci mushe kana ƙoshi ka bar shi haka, amma kai kar ka mutu, ina son ka. Idan Allah, idan mutum yana son Allah so na gaskiya, kuma sai Allah ce kar kai kaza, sai a ganka a wurin. Ba girmama Allah a cikin wannan. Ko dan adam ne ya cancanci kai masa karamci in yana maka karamci, ko yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sana ilaikum ma'rufan fakafi'u, duk wanda ya kyautata muku ku kyautata mishi. In ba ku da abin da za ku kyautata mai, ku yi masa addu'a ta alkhairi. To idan har Allah na so a gode mai, waye dan adam? Wa yata'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. To Allah yana son sauƙi, Allah yana son rahama, Allah kai mana rahama. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam tace illa akhadha aisarahuma, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki mafi saukin su. Shi yasa muka faɗi sallah farkon wajabta ta guda nawa ne? Guda 50. Amma yanzu nawa muke yi? Ta dawo biyar, saboda zaɓin da aka yi ta bayarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta roƙa mana sauƙi. Sai ta ce malam yakun ithman, matuƙar wannan zaɓin da aka bayar, wannan sauƙin da ya ɗauka, matuƙar ba zai kai zuwa ga zunubi ba. Shine ma'anan malam yakun ithman, ma'ana ba zai zanto hanya ne da zuwa ga saɓon Allah ba. Ustaz, a baka ce gagarin rogo ga fura. Eh, furan ma mara sirkin nan wanne ba za a haɗa? Kaji Malam Kabiru ya ce ai ba za a haɗa ba. To zai zama ne yanzu ka sha fura, Malam Kabiru, ɗanyen fura ne taki gini da kyau, amma ba za ka samu sallan dare ba, za ka yi bacci sai rana ta fito. Amma ka sha gari da yiwuwar ka tashi uku kai tahajjudi, gari za ka sha. Saboda wancan halal ne kuma ya fi zoyuwa a rai, ga sauƙinsa, amma kuma zai zo ya kai ka ga rasa wajibai. Ai sai ka ƙyale shi ya jira mu haɗa aljanna kuma shi kenan insha Allah. Mu ci hantan kifi mu more, in mun gama mu nemi shinkafa da wake mu ɗora. Eh mana, to aljanna ake magana mana. Allah kai mana rahama. Eh, malam yakun ithman, matukan wannan saukin ba zai kai ga mutum kuma ya je aikata zunubi ba. Fa in kana ithman, amma idan ya zama abin mai saukin zai kai mutum ga aikata zunubi, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana ab'adan nas min, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa nisantar zunubi. Duk abin da ce zai kai ga saban Allah, ina kai ba saban Allah ba, ko abin da zai ga cewan ba zai ƙara mai matsayi wurin Allah ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ko da wahala aikata shi yake. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce yana sallan dare a ɗaki na har in ga kafafuwarsa sun kumbura sun tom saboda ƙiyamun laili. Nana Hafsa radiyallahu anha ta ce ni a ɗaki na wallahi na ga kafan annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsagewa saboda tsayuwan dare. Malaman hadisi suka ce duka biyun za a iya aiki da su. Sanda yake kwanan ɗakin Aisha kafan kumbura ta yi, amma bata tsage ba sai a ranar da zai kwana ɗakin Nana Hafsa. Nana Aisha ta tausaya mishi, ta ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ashe ba kai ne Allah ya ce da kai inna fatahna laka fathan mubina ba? An maka buɗi buɗi mabayyani, garin maka da ake kashe ku yanzu ta dawo alƙiblanka. Allah ya gafarta, liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Zunubi ma Allah ya ce kayi da gangan an yafe. Kaje wani certificate da in aka ba mutanen lokacin nan sai Allah. Ko? Shi yasa mana mun gode ma Allah ma da aka daina wahayi kan mu zo. Wallahi da Allah ya ga mutanen banza da yawa. Eh? A to yanzu din ya aka kare da ayoyin ma mutane na karyata su, balle ya ba da wannan garantin. Ai da kaji Allah ya faɗi wannan ya tabbatar zuciyar za ta ɗauka ne. Mun ko yanzu zukatan ba za su ɗauka ba. Wallahi ba za su ɗauka ba. Fajirci za a yi ma Allah. Eh, amma sahabbai da imanin su ya kai duk an musu. Sai na Uthman bin Affan radiyallahu an da ya kawo dukiya mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm. Allah ya ce in gaya muku duk zunubin da Sayyidina Uthman zai yi daga yau, Allah ya turo mala'ika Jibril ya ce in shelanta muku ba abin da zai hana shi shiga aljanna duk zunubinsa. To maimakon a ga Sayyidina Uthman ya zakke wa zunubi, me yayi? Sai gashi wata rana an faɗa mai maganan da bai ji daɗi ba yau da gobe. Sai ya kalli jama'a ya ce ina rantsuwa da girman Allah, tun da nake kafin in musulunta ban taɓa ƙarya ba a rayuwana har zuwa bayan na musulunta. Inda wanda ya isa ya faɗi ran da ne ƙarya har da iyayena da aka haife ni a gabansu. To sai wannan ya nuna maka ashe Allah ya san zuciyar imanin ya kai geji, sai aka sake shi. Kunyan Allah kaɗai ba zai bar sai na Uthman ya zanubi ba. Sai aka ce to in ma yayi an yafe, dan an san an bashi security da ba zai yi ba, ai son shi ake yi. Soyayya ta kawo maganan ba kiyayya ba. To ma dai Allah ka tarfa magarin mu nono a yafa zunuban nan, ya Allah a karɓi da'an da muka yi. Allah ya haƙuri da mu don tsarkin sunayenka. Wa man taqama rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam li nafsihi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bai taɓa ɗaukan fansa dan shi aka yi malaifi ba, illa an tuntahaka hurmatallahi, sai dai idan alfarman Allah aka keta, ma'ana an wuce haƙƙi an saba ma umarnin Allah, to a nan ku annabi sallallahu alaihi wasallam bai bari. Wannan kuma siffan muminai ne, ba za ka ji suna rikici don su kai ma ba. In ka ji suna tada jijiyar wuya to addinin Allah ka taɓa, kuma wallahi ba ka samun haka sai a halin sunna. Ka duba da kyau wal jama'a su za ka gani. Da ka ji ɗan siyasa na faɗa kujeransa ne fa da ƙuri'ansa, kujera ne da ƙuri'a. Amma ka ji malami, in dai malamin ne na Allah yana magana, to in ka bi diddigi Allah ne aka yi abin da baya so. Amma shi sau nawa ka zalunce shi, dukiyar ƙasar sau nawa ka kwashi, wuta na nawa kuka bashi, asibiti sau nawa ka bashi, ya taɓa tada jijiyan wuya ya huɗu ba saboda kun haɗa shi wutar lantarki da kaman wuya, duk da in yayi bai laifi ba, shi ma ɗan ƙasa ne. Amma duk in ka ji damuwarsa shirka ake yi, fasikanci ne, zaharar fasadu fil barri wal bahr. To a nan ko ba sa shiru malam, ko za a yanka su. La yakhafuna fillahi lawmata la'imin. In aka ce wannan abun Allah ke so, malam ko za a kashe ka tsaya inda Allah yake so. Kowa ma zai mutu, amma gara ka mutu a inda Allah yake so. Ka gane Musa Abubakar? Masha Allah. To saboda haka nan wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗaukan fansa wa kansa sai idan an keta alfarman addinin Allah, to a nan kam a'a, ko ta warware ko ta waraye. Sunnan dai sunnan dai, tauhidin dai tauhidin dai, nan za a tsaya, nan za a yi haƙuri. In kaga za a danne ku, karka ce a bi su, kar ka bi su. Me za ka ce? Rabbana afrigh alaina sabara wa thabbit aqdamana. Allah nan din dai, nan din tauhidin dai, Allah ko za mu mutu, Allah ka ba mu haƙuri da juriya ko za a ɗauki ranmu akan addini. To shine abin da mutanen kirki suka faɗa, kuma sai Allah ya amsa, kuma Allah ya ɗaukaka ambatansu, ake musu addu'a har yanzu bayan ba sa nan. Fayantaqimu lillahi biha, sai zanto Allah sallallahu alaihi wasallam ya taimaki addinin Allah ta hanyar wanda ya keta addinin nan sai ɗau mataki a kansa, irin matakin da ya dace da shari'a. Allah kai mana gamdakatar. Hadisi na gaba malai ce rawa muslimun, Imamu Muslim ya ruwaito hadisi an ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma, Allah ya kare da gare su shi da mahaifinsa, ya nuna dukkanin su sahabbai ne. Rawa Tirmidhi, to ku bani hadithin. Wa qala hasanun sahih. To bari mu koma naku saboda shi mutane suka fi samu. Rawa Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ruwaito hadisi, ko haka yake a naku. Wa qala hasanun sahih, kuma ya ce hadisi ne hasan ingantacce. Ali ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, daga manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, li ashajji Abdul Qais, ga mutum sahabin da ake kiran shi da suna Ashajji dan Ashajji Abdul Qais, ya ce inna fika khaslataini, a tare da kai akwai wasu ɗabi'u guda biyu. Khaslatain, kana da wasu halaye, wasu ɗabi'u guda biyu. Waɗannan ɗabi'u yuhibbuhum Allahu, Allah Maɗaukakin sarki yana son waɗannan ɗabi'u.
Wanne ne su? Yace alhilmu shine haƙuri da ke ɗauke da juriya. Ai maka har a kasa gane ana cutar da kai, ai maka ka kawar da kai, ai maka ka kyala mai yi har sai ya bugi ƙasa sai Allah ya mishi wa'azi da kansa. Shine alhilmu, haƙuri wanda yake da juriya. As-sabru, ka haƙura amma kana huci, an san kai wani bai dai ɗauki mataki ba, amma fa kai aba in fa ya tashi ɗaukan mataki an gane cewa ya jure, amma kuma an ga ya kame damuwar bai kuma yi raki ba, shi bai ce komai ba, amma duk wanda ya gan shi ya san an mishi. Alhilmu kuwa sai a ga ya ma gane ana yi kuwa, a ce ya gane ku ne mai da ku sakarkaru da ba ku san Allah ba, yake jiran Allah ya ɗau mai fansa. Wanda yake haƙuri da juriya ba bai sani ba ne, ya sani, amma kuma ya san inna rabbaka labil mirsad. In shi ya ce zai rama zai iya wuce iyaka ko? Fa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi. Idan aka cutar da ku, ku rama daidai gwargwadon cutar wanda aka yi muku. Kuma Allah subhanahu wataala ce daidai gwargwado, saboda ya san zai wuya wanda ya fusata ya iya rama daidai abin da aka yi mai, zai wuya. Dan ƙarshe wanda ya mare ka in ka tashi kai sai ka nushe shi haɓa haƙori ya fita. Kaga shi ma ne iyakanta fuska, yanzu kuma shi an nushe shi har ya zamto cewa an jibar masa da jini. Kaga baka yi bi mithli ma uqibtum bihi ba. Da yake Allah ta'ala san ba za ka iya haka ba, sai lallashe ka ya ce wala in sabartum, amma da za ku yi haƙuri bai tafi a banza ba, fa huwa khairul lisabirin. Shi Allah shine mafi alkhairi ga wanda suka yi haƙuri. Me yake nufi? Ni zan rama maka, ni zan karɓan maka haƙin, kuma ka jira ka gani. Dukiya ne ya ci maka, in ce gaban ka zai talauce kayan azurta ka, kana kallo cuta za ta kama shi kuma ta ƙi jin magani, kuma kai lafiyar kalau kana rayuwarka. Wallahi bayan da iya har ya mutu, kuma hakkin mutane ne, wallahi haƙƙi ne, ba kuma wanda ya isa. Duk asibitin duniyan nan sai dai su rinka bashi paracetamol dan sun gane asaran kuɗi za a yi. Eh, akwai rashin lafiyan da an kai mutum asibiti mai tsanani sai ga an ba da paracetamol, vitamin C, suna lallashin ka ne kawai ka jira lokaci. Likitoci na haka, ka tambaye su za su gaya ma, suna yi, suna yi. Daga sanda kaga ciwo ya kai amma suna rage magunguna, suna sausautawa, tausaya ma masu jinya suke yi, amma sun gano cewa fa lokaci ake jira. To zalunci na sa irin wannan. Inna rabbaka labil mirsad wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Duk wanda zai zalunci bai tsira ba ba, wallahi bai tsira ba. Shugaba ne ko wanda ake shugabanta, a kasuwa ne ko a ina ne, Allah yana kallo. Kuma in ya so kama mutum shi ya san ta inda zai fito, shi ya san ta inda zai fito. Allah ka tsare mu da zalunci. To a ƙarshe sai ya ce wal anatu, da al'anatu shine komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da kuma kasancewa mutum yana son Allah madaukakin sarki. Al'anatu nuna kawo a nan shine haƙuri wanda yana nufin hankali. Al'anatu huwa al'aql. Mun fahimta ko? Kuna na Imam Tirmidhi ne, amma ni anawa riwayar Ibn Abbas ya kawo, na riwayar Imam Muslim afwan. Qala ya ce li Ashaj, ya ce inna fika khaslatayn, ko a tare da kai akwai siffofi guda biyu abun godiya, su ne ɗabi'u, ɗabi'u abun so. Yuhibbuhum Allah, Allah yana son su. Alhilmu shine zamto kana da haƙuri. Alhilmu suka ce haƙuri, wasu suka ce shine hankali, suna fassara shi da hankali. Wal anatu, da kuma al'anatu shine tabbata, bi sannu a hankali, kayi abu sannu a hankali, shine al'anat, bi abu sau da kafa. Kun fahimta? Kar ka zama baka tafasa baka ƙone. Duk mai wannan ba zai ci riba ba, ko a ilimi ko a kasuwanci ko a komai. Duk abin da ke ɗaukar shekara 8 ya tabbata shekara 8 ne ya kamata a yi, kar ka yi 7 ka ce ka gama saboda kana sauri, kar ka yi. Kun fahimci magana? Kar ka yi haka, saboda me? Ba za ka samu kyakkyawan sakamakon da ake buƙata ba. So dai alaga ko yaro yana da ƙwaƙwalwa sai a ce a ta zuga mishi aji, a ta zuga mai aji. Malaman education suka ce ba sauri ya gama ne damuwan ba, hankalin darasi ne a rayuwar shi. Shi yasa sai a yaya yaro sai ka gan shi ƙarami bai da hankalin, ya baga ilimi sai ɓaro ɓarnan da ta addabi duniya. Da an bar shi hankalin shi ya nuna, da ba zai wannan ɓarnan ba, ba zai yi ba. Shi yasa ana mun karanta matan da ta aiko da takarda take roƙon Allah ya sa ɗanta ya dawo ko ya saurari maganarta daga ƙasan waje. Shine matsalan, shine matsalan.
Ka zo kawai yaro kana jin kana da kuɗi kaza, ai ka kai shi wuri kaza, takkiya takkiya zai kwaɓa ma kuwa. Wallahi zai jiƙa maka aiki. Zai jiƙa ma aiki. Ɗan kan kana da ƙarfin bugun shi, abin duk dake shi ya san namiji ne kai. Ba ɗaga mai ƙafa. In yi abin faɗa kai masa faɗa, ka zare mai ido. Wanda za ka yi mai nasiha kai mai nasiha. Wanda za ka lallashe shi ka lallashe shi. Amma bala'in matsalan da ke cikin gidajen yanzu shine wallahi tallahi iyaye ma tsoron 'ya'yansu suke ji. Ba ma su iya saba ma 'ya'yan da suka haifa. Wallahi ba su iya. Yaro ya amsa ne don uba yana gurnani yana shirman banza kake yi. In ya tashi jama bala'i ba ka iya tarewa, har dangin ku sai ya bata. Ba a haka. In ƴaƴa san ƴaƴa yana kashe mu yanzu. Har da yanda nake muku magana duk gyara ne. Ɗan kadan yana sa wai ba zai fushi ba, waye shi ka haife shi? Kar ka haife in baka so ka ɓata mai rai. Waye shi? Ɗaye abu gaya mai ya kuskure, yi mai nasiha, yi mai faɗa, lallashe shi wurin lallashi. In bai saba ka saba mar, haifansa ka yi. In ya sai canza uba, zai iya? Ba zai iya ba. To shine sai abin ya zo ya addaba, sai a ce ai wane bai ma jin maganan uban shi, ai 'ya'yan zamani. Kai ma uban zamani ne tunda baka zo a cikin sahabbai ba. Shine magana. In kai taushi sai yayin shi su zane shi, kira wansa, kira ku ba shi kashi gabana, ku yi mai kaza. Haka ake yi. Bin abu sannan a hankali da gaggawa shi ke jawo abu mutum bai tafasa ba sai ya ƙone. Shikenan. An kai mutum kau kai ka kai kanka, wasu su suke kai kansu su halaka kansu. A duniya akwai wani abu mai amfani, idan ka gane matsayinka, ka gane abin da za ka iya, ka huta da duniya fa. Ka huta, sai dai kai ka so ka wahal da kanka. Na gane ni ɗan siyasa ne, to ba zan shiga harkar malinta ba. Zan tsaya in gyara siyasa ta, in ci abinci, tunda dama duk mil ticket ake, kowa ya gane yanzu, kowa ya gane. Kar wani wanda ya bata ma tunani wane muslim muslim ne ko fir'auna fir'auna ne, duk harkarsu ɗaya, duk harkarsu ɗaya. Ba wani wanda zai yaudare ka malam. An wuce wurin farka wanda muke cewa ku yi kenan, ya fi wannan zanga-zangan da shirman banza da kuke yi. Wannan shine farka wanda za ku yi. Kawai kowa tashi tafi shi, duk ku zuba su a track. In sun zo kamfen su zuba muku kuɗi, wallahi suna da su, ƙarya suke. Ai mu ƴan nagarta ne, ba mu sata, ku zaɓe mu dan nagarta. Ƙarya kake, a ma mutane kuɗi dan ka tara. Ba wanda zai fito wani kamfen ya ce ba bai da kuɗi. Ko ba Buhari sai da aka tara mai kuɗi, ƙarshen wanda bai sata kenan. Ko ba Buhari sai da aka yi amfani da kuɗi ya ci zaɓe. In ce ƙarshen gaskiya, littafin gaskiya kenan a Najeriya, Baba Buhari. To ko shi sai da aka sa kuɗi. Sadaka sadiqa ta gaske. Kun san matsalar mu ba yin iska ba ne, amma mun san duniya. Shine bambancin mu da su. Wallahi idan mu da kwalli malam, mun yi boko kuma mun gane. Mun gane. Saboda haka ko kai adalci ko mu hana ka bacci, mu ma za mu irin tamu siyasar. Ana kai mu 2027. Ba an zage mu ba, ba an ce a je homa mun bari ba, wallahi sai mun karya kujeran da yaddan Allah. Mu je zuwa haba malam. Ai murcin kan duwatsu muke fa. Matasan malaman sunna wallahi sai sun addabe ku a ƙasar nan, kuma sai an yi adalci da yaddan Allah. Ai ba ku ga komai ba. A malam, ai ba a fara ba. Wallahi ba a fara ba. Wallahi ba a fara ba. Ba wanda muke shakka, ba wanda muke tsoro. Saboda haka nan bayani zai biyo baya ɗaya bayan ɗaya da yaddan Allah. Ɗaya bayan ɗaya. Ba dai an zagi malamai ba, ba mu zagi, amma za mu yi aiki bi idnillahi ta'ala. Kuma duk wanda ya san bai da gaskiya, to wallahi kar ma ya fara. Kar ma ya fara. Saboda haka ku sani matasa, idan ku ya buɗe. Idan ku ya buɗe, wanda zai siyasa cikin ku ya fite siyasa mai tsafta. Kuma muna gaya muku kar ku ƙi junanku don jam'iyya. Duk waɗannan jam'iyyun duk abu ɗaya ne, ƙarya ne, ba wata da ta zo daga wani nassi wai da take da wani tambari na nagarta, ƙarya ne. Duk jam'iyyar da ce ma ko mai alade ne ko mai zakara ake ce mai, in a nan ka ga fa'ida je ka yi. Kuma wallahi in nagarta gare ka za mu baka ƙuri'a, ina ruwanmu, ba abin da ya shafe mu. Kar wani wanda ya ƙara zuwa da suka yi muku kamfen, akwai wanda aka ba filaye a jihar nan, filaye ni na sani, kuma in ka isa ka ce ƙarya ne mu ɗaga takardan a nan. Filaye aka raba musu, matansu da 'ya'yansu da 'yan fatinsu kawai suka ba, ko masallatai ba su ba ba. Ku da kuka yi ta ihun kuna zagin junanku, ba wanda suka ba a cikinku, ba wanda suka ba. Ga yana sai appreciating filayen ke suna ninninka kuɗaɗensu, suna danna miliyoyi.
Ko suna bi ku ihu wai ana shan wahala, ƙarya ne, suna nan da kuɗi malam, ƙarya ne, suna da kuɗi. Kawai ba su son taimakon ku ne. Ba ku suka ziga ku zage mu ba, to sai kun mun ziga ku kun yaƙe su. Mu je zuwa. Ku ɗin da muke wahala da ku, ce ku aka sa kuka zage mu, to kafin 2027 ku za mu aika ku karya kujeransu. Ai ba su fi mu dabara ba. Kuma za mu zo mu fara, kowa ya faɗa yayi sai mun faɗa. Ba za mu kai nan ba, ma tsoro muke ba su. Su wannan yaran fa suke ganewa. Wannan hadisin da ayan fa su ba shi ke hana su bacci ba. Su gane mun farka shine tashin hankalinsu. An bar ɗan talaka cikin wahala, an bar shi da jahilci, an ƙi barin shi ya gane. In muku misali ɗaya, ba an zuga ku kun yi zanga-zanga ba, ba mun hana ku kun zage mu ba. Waɗanda suka zuga kun wallahi akwai billionaires a cikinsu. Tun da aka fara zanga-zangan ko fitowa ya magana a media bai yi ba. Aka kashe wasu, wasu suka kwana da yunwa. Gashi nan har yanzu kuna can bakar wahala. Me nake nufi? Taliya da take 13,000 kafin a zanga-zanga yanzu ta koma 27, kuma talaka ke siya ba su ba, su basmati suke ci. Ba sun fi ƙarfin wannan. Kai ɗin kake cin wahala, kai ɗin. Kuma suna da kuɗi, sun ki fitowa su yi sadaka, kuma ba su fito zanga-zanga ko mu ga 'ya'yansu ba, amma sun zuga ku. Kuma yanzu da aka cuce ku sannan suka dawo suna wani ƙaryan banza da wofi na kumfan baki, su fito da kuɗi su raba muku, su fito da kuɗi, suna da su, wallahi suna da su. Investment ɗinsu duk an sani a fili suke, billions of naira suke da shi. Waye ya fito a layinsu ya irin wannan rabon wai tausayin an yi zanga-zanga an kashe wani, ko tausayin an rufe gari ba a taimaki kowa ba? Ba su yi ba, ba su yi ba. Sai mu da kuke ba mu uban wahala, ko mutuwa aka yi ma baka wanke gawa sai mun wanke ma. Auren ka shiga matsala mu ne sulhu, auren ma ka ce mu za mu ɗaura, har abin da bai shafe mu ba ka tashe mu cikin dare ka samu kuma ka zage mu. Allah zai saka mana. Ni dai wallahi ban yafe ba. Duk wanda ya mun Allah ka saka mu. Ni dai ban yafe ba har yau, wallahi ban yafe ba. Duk wanda ya zage ni akan abin da ban yi ba, ya Allah ka saka mun da sallan shi da azumin sa. Wani irin zalunci ne da rashin tausayi. Su su kashe mu, su takura mu, su cuce mu, kuma ku da ku muka fi kowa wahala da ku, kuma ku kuke zage mu. Wani irin zalunci ne wannan, bisa na badala. Duk kusan malamin da ka gani, in dai malami ne a unguwa ko a garinsu, ya fi ɗan siyasa shan wahala. Ko security ko bodyguard baka da shi. Kowa zai tsare ka a lokacin da ya so, a wurin da ya so, ya faɗa ma iya lalurar shi, kuma yana jira ka mai 100%, 100%. Ko ya san ba za ka iya ba sai ya ce ka shiga gaba a yi mishi. Shi bai tunanin kai kana da iyali, bai tunanin kai ma kana da buƙata, bai tunanin kai ma dan adam ne gajiyayye da kake bukatan hutu, kai wani injin ne baka hutu ko yaushe, duk sanda yayo kawai kai mishi. Sannan kuma ka zo ka zage shi, kuma wakilin annabin Allah. Ai wallahi sai Allah ya saka mana, wallahi sai Allah ya saka mana, dan mun san wanda suka yi dai bisa kuskure mun yafe, amma duk wanda ya da gangan dan cin mutunci, Allah ka bi mana haƙƙinmu. Wallahi Allah ka bi mana haƙƙinmu, ba mu yafe ba kowane ne. Mu je zuwa, ai kiyama tana zuwa, ba ga komai ba. Al'anatu shine bin abu sannu a hankali, kamar yadda muka faɗa. Malai ce fi sahihaini, hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Anas bin Malik, daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi, qala ya ce kuntu amshi ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, na kasance ina tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa alaihi burdun najrani, a tare da shi akwai wani bargo najrani, ma'ana wanda akwai zane a jikinsa, kuma a wanda yake fata ne, wani irin bargo ne ɗan ƙasan Yaman, shine suke ce ma burdun najrani, kwana kamar a ce akwai babbar hula ne yar Maroko ko a ce akwai yar Maiduguri misali. Fa adrakahu a arabiyyun, sai wani balaraban ƙauye zo riski Annabi sallallahu alaihi wa sallama, fajazabahu bi ridaihi, sai ya ja manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shaƙe shi, ya ja shi bi ridaihi, da mene, da mayafinsa. Izar shine na ƙasa kaman wando, rida shine mayafin sama kaman gele da mata suke yafa. Sai ya zo ya shaƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ja shi, Da wannan abin. Menene jazbatan ko shadida, ja ko shakewa mai tsanani. Kaga inda malamai ke shan wahala tun a zamanin annabin Allah. Ya mai wauta na gaske, ya matse masa wuya, hatta nazartu ila safhati atiki rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai da na ga hasken kafaɗan annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ya dashi har sai da ya kware masa rigan ma ta bar kusan gefen kafaɗansa, na ga kafaɗansa a waje. Wannan yasa Sayyidina Umar baya wurin. Ko da ruwayar Sayyidina Umar ne wannan, to ina ga ba haka za a ƙarshe wannan ruwayan ba, sai dai idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Qad atharat biha, na ga kafaɗan nasa kuma duk ga shaida da alama na hashiyatul burda, na layin da wannan bargon, da bargo ne mai layi layi, yana da zane a jike, ce har sai da zanen ya fito a jikinsa. Kamar mutum ya kwanta akan tabarma ya daɗe, ya kake gani? Idan ya tashi za ga shaidan tabarman duk yayi ja. To ce kamata na gani a kafanan saboda jan da ya masa. Sun maƙala, sannan sai ya ce, kun ga ya masa uzuri, ya ce arabiyun, balaraban ƙauye, ma'ana bai da ilimi kuma zai iya ma wauta, sai kai haƙuri. Sun maƙala sai ya ce ya Muhammad, kaga wani ƙauyancin na gaba, maimakon ya Rasulallah, ya nabiyallah, ko kar ku kira shi da sunansa, haka Allah ya ce. To mu ba sai mun faɗi kalman da ya faɗa ba, amma dai shi ga abin da ya ce. Ya ce murli min malillahi, ka ba da umarni a bani dukiyan Allah, allazi inda ka, wanda ke wurinka. Wannan balaraban ya gafa jikokin shi na Najeriya. To, eh mana, ba ku yadda ba? To, in muku misalin da za ku yadda, kai fa malami ne, abin da ya haɗa ka da mutane alkitabu was sunna ne. Duk abin da ba shi ba, yanda suke zuwa kasuwa kai ma kake zuwa don ka nemi rayuwarka, don bunƙasa rayuwarka kake nema, su ma yanda haka suke nema don su ciyar da 'ya'yansu, bunƙasa iyalansu. To amma dai zai ce maka ai mana, amma asali ne haɗa ka da shi ilimi da karantarwa, amma zai zo maka da damuwarsa wanda baya ciki. Haka yan Najeriya suka ko ba haka ba? To dan na ce wannan kakansu ne sai kai mamaki. Haka Allah ya halicce mu, ɗabi'a ce. To amma mene, kar kai fushi dan an nema a wurinka, kar kai. Ita rayuwa tana da sauƙi, idan kana da shi ma kar ka jira sai an zo nema. Wannan shine kamala, wannan shine rahama. Kuma duk malami rahama ne, duk malami rahama ne. In Allah ya baka, kar ka jira kai har wanda ke kinka kai mishi, har makiyinka kai mishi, kar ka damu. Duniyan ba bakin komai take ba, nan za ka bar ta kai ma. Na biyu, in shi ya matsu ya tambaye ka, in kana da halin abin da ya fi bukatansa, kai masa abin da ya fi wanda ya nema. Kar ka ce in kai mai da yawa, muna da wannan mentality, in kai mishi da yawa gobe zai dawo ya ɗora ma abin da ya fi ƙarfinka. A'a, yana zuwa baka da shi kawai haƙuri, baka da shi bai fi shi sauƙi, shikenan. Ita duniya ba tana da sauƙi, sai ka matsa ma kanka. Amma kar ka zama, Allah ta'ala annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗa a gaba, kar ka zama mara mai kaushi, mara yi, ka rinka yi. Kuma in kana yi ran da ka ce a haƙuri, ba za a ji haushi ba, ba za a ji ba. Wanda zai ji haushi butulu ne, shi kuma dama baka jira ya gode. Ina fata mun fahimci wannan. To shine annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ma wani annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ba da umarni a bani mene daga dukiyar Allah ko da ke wurinka, min malin ladhi indaka. Faltafata ilaihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah, Allah sarki, bari ku ji wani kyawun ɗabi'u. Me ya mishi? Shaƙa ko ya kuma ja shi. Da ya ji abin da ya kawo shi, shi duk annabi sallallahu alaihi wasallam tsammanin sa matsalan ta suratul tauba da suratul Anfal ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faltafata ilaihi, sai ya juya. Iltifa shine kai haka, kamar yadda muke za mu sallama, ka juya kanka dama ko ka juya kanka me hagu. Sai ya juya ya kalle shi, ce ma'ana body language na abun mamaki. Summa dhahika, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya fashe dariya, ce duka duk wayanka a duniya ta kare. Kun fahimci magana? Yanzu duk wannan ƙoƙarin da kai da abin da kai mai, wai duk wayanka dama iyakanta duniya. Me yake nufi? Duk mutumin da ya karar da ƙoƙarin shi a duniya ma bai san ciwon kanshi ba. Ke yasa annabi sallallahu alaihi wasallam dariya. Malam, ana rikicin duniya, bar musu, dawo da baya, Allah zai baka wanda ya fi shi.
In ana rige-rigen lahira, shiga a yi da kai, kar ka sake ma kowa shiga, sabiqu, haka Allah ya ce. To shi na Annabi sallallahu alaihi kalle shi ya dariya. Shikenan, me yasa ya dariya? Suka ce talaffufan, saboda tausayin shi. Shi ya taho a hukace. Shi yasa in kana koyar da mutane sai kai ta haƙuri, sai kai ta haƙuri. Kuma ka sani da yawa wanda suke saba maka ba maƙiyanka ba ne. In kai garaje ba za ka gane ba, amma in kai haƙuri duk za su dawo masoyanka. Wani zai zo ya maka a matsayi ke, wanda yake a matsayi ya jira ya jira, sai ka ji yayi ashar, irin ya ɗan bi ta Katsina ya dawo kaɗan. Kaji an ce ya na ga ka gyara zama Alhaji wani a wata. To na yi sara da mutum a sama kenan. Alhaji ne na hango shi a kishin gida, na ga ya tashi ya zauna, ya ce Zariya dai. To Allah ya baka haƙuri. Tuba nake yi. To kai kar ka damu, ana layi ana jira, sai ka ji wani ba ɗabi'an shi ba ne, sai ya faɗi wani abu da bai saba ba. Karka ce wani kaza ne, ba haka ba ne, kai masa uzuri, kai masa uzuri. Dan adam tunda kaga Ubangiji bai iya mishi ba, kai ma ba za ka iya ba, ba ka iya ba, ba ka iya ba. Duk yanda za ka yi ba ka iya ba mutane ba, haƙuri za ka yi da su, da mai cutar da kai da mai amfanar da kai, duk suna da amfani a wurinka. Na'am?
Na ce ɗazun da kace ba ka yaye wannan.
Eh.
To ka yaye.
To na yafe. Ka gama da ni. Ya ce wanda suka zage na ce ba zan yafe ba, in yafe, to na yafe. Amma abin da zafi, wallahi yana da zafi Alaji, yana da ƙuna ne, saboda abu ne a fili a sarari, jama'a kuma sun gani, abu ne da bai koyi ba. Kan mu koma kan magana, na yafe, shikenan, an ci alfarmanka, amma wallahi ban nufi in yafe ba, tunda dai ka faɗa na yafe kuma na haƙura. Allah kuma yafe mana baki ɗaya. Jama'a mun fahimci wannan ko? To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya dariya, thumma amara lahu bi ata'in, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da a bashi kyauta. Yace ku ɗibo kuɗi ku bashi, ku ɗibo kaza ku bashi. To kun san hikiman irin wannan? Gobe in ana nan da za ku bi tarihin shi, sai kun ji shi ma ya ɗauko ya ba da, saboda imanin ne bai gama zama ba. Kun ga ce mutumin ƙauye ne, bai da karatu. Kar ka zo baƙo ya zo daga ƙauyen ku ya shiga toilet ya ji tsoron zama a city, kashi a ƙasa, ka fara bala'i. Ka yi haƙuri, ka sa a kwashe a mayar, a flushing, a sa ya freshener a feshi, dudu kwana 3 ya koma ƙauyen shi, ko faɗa kar kai mishi. In ya sai je gidan wani mana, kai ne ɗan uwan shi, kai kaɗai ne ga zai iya takawa ya zauna lafiya. Duk wanda ka ga buƙata ta kawo shi wurinka, ka gode ma Allah. Wallahi gaskiya nake gaya mu, in ka ga mutum zai shiga matsatsi ya neme ka, to kai ya kamata ka gode ma Allah, saboda ba kai kaɗai ba ne, akwai wanda suka fi ka, amma ba zai tuntube su ba, saboda ya san cewa ba haƙarsa ba za ta cimma ruwa ba. Ku yi haƙuri, yau karatun namu da duk wa'azi ke ta shiga cikinsa. Ina ga muna da buƙatan hakan. Allah ya taimake mu. Ruwa ne? To subhanallah, bai nuna alaman hadari ba, da mun ba da haƙurin karatu, amma tunda muna cikin mu haƙuri mu ƙarisa ko. To sai gaba malai ce fi sahihaini, hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, an karbo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, qala, Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ka anni anzuru ila nabi sallallahu alaihi wa sallam, sanda nake faɗa muku wannan magana, in ji Abdullahi dan Mas'ud, kai ka ce gani nan anzuru, ina kallo, ila nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga fuskan annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yake nufi? A gabana ya faɗa, kuma abin da zan faɗa muku haka yake, babu sauyi ko kaɗan. Menene abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa? Yace ya haqi nabiyyan min al-anbiya, yana ba da labarin wani annabi daga cikin annabawa. Wasu malamai suka ce yana faɗin annabin da aka aiko zuwa ga Bani Isra'il. Wasu malaman suka ce annabi Nuhu ne alaihi salam yake ba da labarinsa. Wasu malaman suka ce a'a, labarin ma da yake bayarwa labarin kanshi ne da kansa yake faɗa masa habbai. Wannan shine abin da malamai suka faɗi. Daga nan sai ya ce darabahu qaumahu, wannan annabin mutanensa sun buge shi. Kun ga duk zai ɗauki waɗancan annabawa. Dan annabi Nuhu alaihi salam sun ce asalin sunan shi ma shine Abdul Ghaffar, Ko Abdul Wahhab. Wannan Nuh ɗin an sa mai ne saboda yawan kukan da yake idan mutanensa suka bige shi har su sumar da shi, sai su kai shi bayan gari su jefar. Sanyin asubahi ke sa ya farfado ya dawo cikin gari. Amma annabi Nuhu wannan. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam mun san tarihin zuwan shi Ta'if, ko jifan shi da aka yi, aka fasa mishi kai, jini ya rinka. Mun san tarihin Uhud, ghazwat Uhud, sanda aka fasa mishi goshi, aka karya mai haƙora, jini ta goshi, jini ta baki. Har yake cewa kaifa yuflihu qauman shajju nabiyahum, ko? To shine ya ce darabahu qaumuhu, mutanensa sun buge shi. Kagan annabi Nuhu ne ya yi gaskiya, in shine kansa haka abin yake. Idan annabi ne daga bani Isra'il, Annabi Musa ma ya ci wahala da su. To shine ya ce fa'ad menene fa'admauhu, ko har sai da suka zubar masa da jini, dukan da sai da suka raunata shi. Wa huwa yamsahu dam, har sai ta kai ga annabin nan yamsahu dama, yana share jini an wajihi, gabarin fuskansa, yana goge jini a fuskansa. Wa yaqulu, yana cewa Allahumma ighfir li qaumi. Allahu akbar. To gashi ne ma an zo inda ka kai ni. Allahumma ighfir li qaumi, ko da na son bi ta Annabi Musa ne. Rabbi la rabbana innaka ataita wa malahu rabbana tmis ala amwalihim washdud. Annabi Musa biya, amma na dawo naka Alaji, kar ka damu, na bi ka. Eh, na'am.
Na ce wannan ne annabin namu.
Eh, to na bi, ai na sallama, ai ka gama da ni yau, kai mun kaye, sai dai jira wata rana in rama, amma yau kam ka kai ni ƙasa. Yace Allahumma ighfir li qaumi, ya Allah ka gafarta ma mutane na. Mun gane ko? Na abin da suka yi mishi na cutarwa da makamancin wannan. Kuma Allah ka yafe mu wanda suka cutar da mu din, mun yafe. Fa innahum, domin su ɗin nan la ya'lamun, ba san alkhairin da muka zo musu da shi ba ne. Fa innahum la ya'lamun, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba su sani ba ne, ma'ana da sun sani da ba za su yi abin da suka yi ba. Ina fata mun fahimci wannan. To sai dan to annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan addu'an ga mutanensa, mu ma Allah ya sa addu'an ta cin mana har nan. Wannan hadisin ko ba a mai sharhi ba, yana ɗauke da darussa masu yawa. Sannan sai malam ya ce fi sahihaini, hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Abi Hurairata, kuma na haka ne, daga Abi Huraira Allah ya kare da a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, lallai manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, laisa shadidu, idan ana maganan ƙarfi, mutumin da ake ce ma mai ƙarfi, wai ba shine mutumin da bisura menene bisur'a, wanda ya iya kayar da mutane, gwanin kokuwa ba shine mai ƙarfi ba. Kun gane? In an ce as-sur'a shine a kwantar da mutum a gadon bayan shi. Yan dambe ko haka suke ko? A ga a ce bayan mutum ya taba ƙasa, don haka an ce an kashe shi, haka suke cewa a ce shago ya kashe wani. Ai ba ana nufin ya ɗauke mai rai ba ne, ana nufin ne bayan shi ya taɓa ƙasa, don haka kawai labari ya ƙare. To shine ya ce annabi sallallahu alaihi ya ce abin da ake ce majarunta ba shine ka rinka zubar da mazaje ba idan an tashi kokowa, ba shine ba. Sai ce innama shadid, mutumin da ake ce ma mai ƙarfi wanda yake da jarunta, allazi shine duk mutumin da, wannan allazi ya ɗauki hadda mace, mun fahimta ko? Yamliku nafsahu, yake iya controlling ɗin kansa, yake iya kama kansa abin da ya kamata, inda al-ghadabi, yayin da yake cikin fushi, yayin da aka sanya shi cikin fushi, ya zamto ai yana kame fushi, yana jurewa, baya hukunci da abin da zuciyar shi ta kunsa. Wannan kam sai namijin gaske ke iya. Ina fata mun gane. Sannan kuma koyon shi ake yi. In gaya muku hanyoyi uku da ake koyon wannan ɗabi'a. Na farko, yawan karanta Alƙur'ani. Idan kana yawan karanta Alƙur'ani, duk inda Allah ke so a yi fushi ba za ka san sanda za ka yi fushin ba. Duk inda Allah ke so a haƙura ba za ka san da aka yi ka haƙura ba. Ƙur'ani shine lamba ɗaya. Kuma ku duba da kyau za ku gani, duk wanda kuka san ma'abocin yawan karanta Ƙur'ani ne, to za ku ga Allah ya bashi wannan, suna ce mata ghaliza insaniya. Sai na biyu shine sallan dare. Shine sallan dare. Duk mai sallan dare to Allah ne ke controlling inda zai bi a rayuwar shi. Duk inda zai bi, in ma da matsala sai Allah ya toshe, sai ya kaɗa shi wani wurin. Kai ba ma za ka san da aka yi ba, sai dai kaga kayi kayi ya gagara, Kayi ya gagara, har sai ka watsar kana jin damuwa, sai a buɗe ma wata, sai ka ga tafi wancan. Haka Allah yake yi. Sai na uku shine azumi. Saboda azumi haƙuri ne daga gaban shi, daga farkon shi har ƙarshe. Yanda ka haƙura baka ci ba, ka haƙura baka yi kaza ba, to haka Allah zai rinka sa maka iya jure ma abubuwa masu yawa idan sun zo. To mu dai Allah ka tsare mu daga cutarwa, kar ka sa mu cikin masu cutarwa, kuma kar ka bari a cutar da mu. Waɗannan hadisan da muka karanta suna da darussa masu yawa, amma a gurguje cikin minti 3 ko 4, malamai suka ce yana daga cikin kyautan da Allah yake mabawa shine ya bashi taushin zuciya. Mun gane ko? Mutum ya zamto mai sauƙin hali, sannan kuma ya zamto mutum na iya bin abubuwa na alkhairi na duniya ko na lahira. Wannan kyauta ce ta Allah, mu ma Allah ka kasa da mu kuma ka ba mu. Sai na biyu shine mun ji falalan mutum ya zamto mai taushin zuciya da kwaɗayin ɗabi'u masu kyau da kuma gudun ɗabi'u munana. Na uku suka ce idan mutum yana da taushin hali to ya kama hanyar duk wata alkhairi, duk wata alkhairi. Bahaushe ma ko in ya tashi magana kan haƙuri ne yake cewa mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romo. Shi ko balarabe da yake yafi kowa iya magana, sai wata magana da kullum magana nan ni tana burge ni, ya ce law kana sabru rajulan, inda haƙuri mutum ne, da a ce za a mai da haƙuri mutum yanda muke haka, ya ce lakana rajulan saliha, to a cikin mutanen kirki za ka gan shi. Ina ga wannan magana ita ce ta ƙarshen abin da za ka siffanta abu mai kyau da shi. Suka ce da haƙuri mutum ne, to da lallai a cikin mutanen kirki za ka gan shi in ya zo duniya. Kamar yadda wani ya ce da duniya fim ne, to Najeriya ne gidan boss. Kaga wannan su ma duk za ka iya fahimtar haka. Sai na huɗu suka ce ana son mutum ya zamto wato yana kula, yana tausaya ma mutane, mulatafa, yana tausaya ma mutane. Abin da wani zai maka ka ɗauka da gangan ne, wani wallahi ba da gangare ma ba da gangan ba ne, bai sani ba ne. Kuma da a ce kai saurin maida mishi da martani da ka ɓata kai kanka sai ka ji kunya. Yanzu wani zai zo ya maka faɗa, magana faɗa faɗa, tsawa tsawa, halittarsa ne haka Allah ya yi shi, ko ɗabi'ansa ne. Mu ko a cikin malamanmu akwai wannan Sheikh Muhammad Abdullah Abdallah na Kano. Baba ina ganin ku ne za ku fi ni sauƙin ma sanin wannan, dan kun fi mu mu'amala da su. Malam Abdulwahab yana maka faɗa wani lokaci sai ka yana ma magana sai ka ɗauka faɗa yake ma, amma sai ka natsu sai ka gane tausayi ne a cikin rai. Daga cikin ɗabi'u guda biyu da yake da su wanda duk duniya ban ga mai irinsu ba, yau idan ka je Kano ba ka da inda za ka sa kanka ta ƙure maka, to tafi gidan Malam Abdulwahab, kana da ɗakin kwana. Ko bai san ka ba kana da wurin kwana. Sannan na biyu, in ka ji yunwa ka rasa yadda za ka yi, kana zuwa gidan shi za a baka abinci. Wannan abu biyun suna ko ya san ka kai ko kafiri ne, Malam Abdulwahab zai ba shi wuri ya zauna, zai ba shi abinci ya ci ya kama gaban shi. Aka ce kai baka san mutum bai ce duk yayana ne, ya ne nan kana kin danka ne? Yace za ka fi danka da ya zama dan iska. Aka ce to ka ƙyale shi. In ka masa ce ne kiyaye, ya sallame ka kenan. Malam Muhammad bin Usman ya zo nan ya mana karatu SMC ina ne, muna mai da shi Kano gida, sai muka tadda Malam Abdulwahab ya zo wurin shi. Sai ce kai ina ne waɗannan da ƴan takife sun kai ka, wayan takife ƴan hizba da ƴan agaji su ma da ke ce ma ƴan takife. Shi ne ya ce Kaduna ne, ya ce ka je na biyo su ba za su sufa da kai da wuri. Sai ji Malam Muhammad bin Usman muryar shi ba ta fita. Sai ce mene ya same ka? Ya ce mura ne. Sai ce to sai yana zuwa. Sai je mota ya ɗauko wani maganin mura, sai ba Sheikh Muhammad bin Usman Kano, malamin muhafizakum Allah ta'ala. Sai ce ka sha wannan, amma idan ka sha wallahi ta'ala za ka yi bacci kamar ne. Wato arme shi bai da kalanda, bai da sallah, bai sallah. Wato ka san kai za ka sha kenan, ka sha tun da safe bai har azhar bacci bacci ba zai sake ka ba. Allah ya kara malam lafiya da tsawon kwana. To ana so ka tausaya ma mutane. Malam bari ka ji, daga cikin abin da sa ka ji tausayin mutane ko kana mutuwa za ka so su zo kan gawanka. Eh, shi ne kawai amsar. Ba wanda bai son mutane musulmi su taru akan gawan shi ba shi. Me yasa? Hadisi ya zo, idan mutum 100 musulmai suka yi sallah za a yafe ma in suka tsaya kan gawanka.
Hadisi ya zo idan 40 da ba su shirka suka tsaya kan gawanka, za a ba su cetonka. Babu fa a Kirista, sai a musulmi. Kuma nan annasu ma aka ce har Kirista ma ka tausaya mai. Me a duniya? Me a duniya? Karanci ya je faɗi alkhairin addininka, ba shi kenan ba? Karanci ya je faɗi alkhairin addininka, wannan ma ya ishe mu. Ko bai shigo ba ya faɗi wannan, ya taimake mu, ko in ce ya taimaki kanshi. So ana so ka tausaya ma mutane, kada mutum ya zamto mai damuwa, kuma ka zamto duk inda za a dawo ka rinka biyan bukatun mutane, ko mun kankantansa, ko mun kankantansa. Kai in yau masallaci ake wuce ta ƙofar gidanka duk ran Juma'a, kawai ka tattaro ko roban suwan wata ne, ƙarshen dai ba kuɗi kenan, ko gwangwani, ka rinka zuba ruwa kwar gidanka, yi alola a wuce. In ce dai ka biya musu buƙata so ɗaya a sati, kila ma bai wuce minti 15 ba ma a satin ka yi. Saboda idan Allah ya tashi, shi da'a yake kallo ba yawan aiki ba, da'a ne. Kuma me yasa aka ce haka? Na sha faɗa a nan. Yanzu idan ka haifi ɗa, ko ɗanka bai da kirki, wani yana faɗin rashin kirkin shi, kai a yanda Allah ya yi mu ba za ka ji daɗi a ranka ba, bai da daɗi. To haka duk wanda zai zo ya faɗi alkhairin ɗanka, ko yaya ne kai, ko ba gaskiya ke faɗa ba, a ranka sai zuciyarka ta ce wannan masoyinka ne. Haka Allah ya halicci mutane. To wannan misalin mu ne 'yan adam fa. To shi fa Allah halitta yi ba haihuwa yi ba. Sai ka zo ka ce kana son abin da ya halitta, shi kana ga zai ƙi ka? Walillahi al-mathalul a'la. In za ka tausaya ma mutane, to shi ma ubangijin mutane zai tausaya maka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi ya ce, mun karanta da ku a nan, ka tausaya ma wanda suke ƙasa, wanda ke sama zai tausaya muku. Baba, barka da zuwa. Masha Allah. Daga ƙarshe suka ce hadisan sun nuna wanda ke shugaba ana so yana da ihtimalul wali adha qaumihi. In kai shugaba ne, sai ka rinka haƙuri da cutarwar mutane. Ba za ka zama ɗaya da wanda ba shugaba ba. A ko ina ne, ko a aji kake, ko yara kake koyarwa, wallahi wani yaron kana juya sai harbe ka da robali ya jefa abin ta windo. Duk wanda ke koyarwa san wannan. Kuma ko da kai ne discipline master a makarantar, ba zai hana yaro ya ɗika maka harbi ya wuce ba, zai iya yi. Mu wasu yara ma da suka tashi, malaminmu da ya musu mathematics ba su ci ba, sai suka je suka samu compass na cikin masa suka huda tayan shi suka gudu, tayan mashin ɗin shi. Maths fa ya koya musu, sai suka yi wani arithmetic ɗinsu kawai sai suka huhuda suka abin nan. Aka tattaro su duka, ya ce ya karanta wa sabru ala fihi, ya yafe musu, ai 'ya'yan shi ne. Dalilin gyaruwan yaran kenan. To da mun musu assembly mun shashshauɗe su, ne zai faru? Gobe wani ma sai ce bari ya fasa motan wani, kaga matsala ta samu. To sai haka ba kullum ne zafi ke yi ba. Ana son shugaba ya zamto yana shirin ɗaukan cutarwa. Dole kana shugaba za a cutar da kai, amma ba na ƙasa ba ne, ɗaukaka ne, ɗaukaka ne. Saboda me? Ladanka zai ƙaru. Kuma kun san jure ma cutarwar mutane, ba kai ba har 'ya'yanka suna cin albarkacin shi. Akwai wanda zai na ba daidai ba, ce ka ci albarkacin wani, sai a kira mahaifin shi. Ana yi ko ba a yi? Ana yi. Da yawa wani zai wani abu sai ka ji an ce ai mahaifin shi shi yasa aka bar shi, ko ka ji an ce kaza. To musamman idan mutum shugaba ne, wannan shugabancin tun daga sama har ƙasa. Ko kakanka, ka ji ma kaka, ƙwarai da gaske. To wanda ko za su fi dacewa da wannan gaskiya su ne shugabanninmu da muke ƙarƙashin su. Kar ka zo wani da an zage shi ce dan antifati ne, za mu gwada musu. A'a, ai san da kake campaign sai kai faɗa da kowa, wannan ba matsala ba ne. Kana neman ƙuri'a ne, kana neman mulki. Amma sanda ka hau kujeran, to yanzu kai na kowa ne. Ba laifi ba ne in ka kyautata ma wanda ya kyautata maka sanda kake wahala, wannan bai kamata a zargi shugaba a kai ba. Amma laifi ne kuma ka cutar da wani dan shi bai yi ka ba. An fahimci magana? To haka za ka yi haƙuri, mai zagi ya zagi, mai ƙage ya ƙage, wanda ma zai ma kaza duk ka ƙyale su. Idan kana da nagarta ba za su iya kai ka ƙasa ba. Amma in ka sako ka ce kai za ka kare kanka, to za su yadda kai sun fi ka ƙarfi. Allah ya taimake mu. Sannan suka ce daga ciki ana son mutum ya rinka ɗaukan abu mai sauƙi, kaka rinka ɗaukan abun da yake na tirsasa kai. Duk abin da ka ji za ka matsu, to ka koma ka ɗauki wanda yake da sauƙi a cikinsa. A waɗannan suna da fa'ida, amma dai ina ga sai mu taƙaita a nan insha Allah ta'ala, saboda lokacin ya cika kuma ban so mu wuce. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Waɗanda muka yi kuskure, Allah ɗaukin sarki ya Yafe mana baki ɗaya. Akwai wani bawan Allah ya rubuto takarda, ya faɗi sunan shi amma ba sai mun bayyana a sarari ba, cewa yana baran addu'a gobe insha Allah in Allah ya kai mu za su yi promotion exam, kuma jami'in tsaro ne shi. To muna roƙon Allah ta'ala da kai da ire-irenka da al'ummar musulmi da Allah ya ba ku nasara akan haka. Allah kuma ya yawaita mana irin ku waɗanda suke da kusancin addini. Na'am. Ai lokaci ya ƙure, ai haƙuri. Tambaya bari sai wani satin, ku rinka tuna min da wuri. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba da nasara a cikin abin da za a yi. Sannan kuma waɗanda suke cikin kunci na rayuwa Allah ta'ala ya yaye musu. Waɗanda suke kasuwa Allah ya buɗe musu a kasuwancin su. Waɗanda suke cikin halin rashin lafiya Allah ta'ala ya ba su lafiya. Waɗanda suke neman haihuwa Allah ya ba su nagari. Wanda suka haihu Allah ya shirya mana baki ɗayan mu. Halin da muke ciki na damina Allah ya ba mu damina mai albarka. Kowa da bukatunsa da matsalolin da yake ciki Allah ka fi mu sani. Muna tawassuli da wannan zama da muka yi na bauta a gare ka, Allah ka biya mu kowa bukatunsa na alkhairi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.